أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه أجمعين ومن والاهم واتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallonmu da saurare, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai suna Fatawoyin Zamani, wanda ni Munjiwali Satatima nake kawo muku daga cibiyar yada addinin Musulunci ta unguwar Satatima, wato Satatima Islamic Foundation. Kamar yadda muka faɗa a gabatarwar wannan shiri cewa za mu ɗauki wasu al'amura waɗanda suka taso a zamanance wanda da babu su kuma babu fatawoyinsu, malamai kuma na zamani suka zauna suka duba Alƙur'ani da hadisai da maganganun malamai magabata, suka samar musu da mafita da sababbin fatawoyi, wanda wannan ake kiransu alfatawal mu'asira, ma'ana fatawoyi irin na zamani kenan. To akwai malamai daban-daban na zamani, musamman malamai na ƙasar Misira na a jami'ar addinin Musulunci ta Al'azhar, wanda suka duba da yawa daga cikin irin waɗannan al'amura na zamani kuma suka fitar musu da fatawoyi daidai da tsarin addinin Musulunci. To a maudu'inmu na farko da za mu fara da shi a cikin wannan shiri shine mas'ala da ake kira ta'ajirul arham. Ta'ajirul arham yana nufin aron mahaifa kenan, wanda a turance likitoci suke kiransa da surrogacy. To shi wannan ta'ajirul arham, ko mu ce aron mahaifa da Hausa, ma mu yi magana a kansa a bisa kashi uku. Magana ta farko, za mu ji me shi ta'ajirul arham me yake nufi. Na ɗaya kenan, me ma'anarsa kuma yaya al'amarin yake. Na biyu kuma, menene wato ainihin matsayin ɗan da aka samu ta irin wannan hanyar. Na uku kuma, me hukuncinsa a Musulunci, ko kuma mu za mu sa na biyu ya zamto menene hukuncin hakan a Musulunci, ya halatta ko bai halatta ba. Na uku kuma, me matsayin shi ɗan da aka samu. To wannan shine abubuwan da za mu duba a ciki. To gaba ta farko shine me ma'anar shi ta'ajirul arham ko aron mahaifa a Hausance, tunda wani ma yanzu ya fara jinsa, bai san da shi ba, bai san ana yi ba. Abin da ake nufi da shi aron mahaifa shine wani tsari ne da ci gaba na zamani na duniya ya kawo shi, wanda likitoci na wato ainihin genetic engineering, genetic engineers kenan, su ne likitoci waɗanda suke da takassus, suke da ƙwarewa a ɓangaren da ya shafi harkar wato ɗaukar ciki da ainihin shi jinsi na ɗan adam da ake ɗauka daga wani zuwa wani. To waɗanda suke da ƙwarewa akan wannan fannin suka ƙirƙiro irin wannan hanyar, wacce idan ya zamto mace ba ta iya haihuwa da kanta, misali tana da ƙwayoyin halittar amma kuma an kasa samun ɗaukar cikin, kamar yadda yakan faru mace bata ɗau ciki ba, kuma a auna a likitance a ce lafiyar ta ƙalau, mijinta lafiyarsa ƙalau, amma kuma ba a samu cikin ba. To akan wannan yakan sa a yi ta'ajirul arham. Abu na biyu kuma, idan ya zamto a'a, za ta iya ɗaukar cikin amma ba ta so.
Saboda wataƙila wahalhalun haihuwa, wahalhalun rainon ciki da sauransu, ba ta buƙatar wannan a rayuwarta. To sai ya sa sai a yi ta'ajirul arham, da ko kuma wani dalilin daban da ba waɗannan da na faɗa ba. Shi ta'ajirul arham ɗin yadda ake yin sa shine za a ɗebi ƙwayoyin halittar ita macen ne, tunda akwai ƙwayoyi a jikin namiji, akwai ƙwayoyi a jikin mace, waɗanda waɗannan ƙwayoyin su ne suke da alhakin samar da ɗa. To yadda ake yin shine sai a samo wata macen daban, sai a ɗebi ƙwayoyin halittar wancan namijin, ma'ana mijin waccan da ba ta so ta ɗau ciki, sai a ɗebo kuma ƙwayoyin halittar ta ita matar, sai a haɗa su, sai a dasa a mahaifar ita waccan matar da ake so ta ɗau cikin. To in aka dasa da ƙwayoyin halittar matan da ta mijinta aka haɗa aka dasa, shi kenan sai ta wayi gari ta ɗau ciki kenan. Kuma a ci gaba da renon ciki har ciki ya girma. Bayan ya girma, sannan kuma in haihuwa za ta yi da kanta, in kuma wato yanka ta za a yi a cire ɗan, duka shawarar da aka yanke sai a yi. To da farko a taƙaice wannan shine shi ta'ajirul arham, shi yasa da Hausa ake kiransa aran mahaifa. A likitance kuma likitoci suna ce masa surrogacy. Ita wacce aka dasa mahaifar a cikinta suna ce mata surrogate mother. To idan an yi wannan, wato ainihin to an samu ta'ajirul arham kenan, wanda wannan ya fi yawa a ƙasashen Turai. A ƙasashen Turai, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, akwai matan da ya zamto su sana'ar su ma kenan kawai. Duk wanda yake so ya ari mahaifarsu zai je ya zauna ya tsadance da su, ya biya su kuɗi masu tsoka, tunda an tabbatar da cewa aƙalla ladan da ake biyan su yakan fara daga dala 30,000, dala Amerika, na idan aka wato ainihin suka yi wannan hidimar, aka dasa musu ƙwayoyin, suka ɗau cikin, suka haihu. In sun haihu su ba wa wato ita miji da matar ɗansu, su kuma su yi tafiyarsu. To akan ba su wannan kuɗaɗe wanda in mun lissafa su a naira miliyoyin kuɗi ne, miliyoyin nerori ne masu yawa. To akwai mata da yawa yanzu a yankin Turai wanda sana'ar su kenan ta'ajirul arham ɗin nan, wanda kuma dama wannan matsalar a wannan yankin tafi yawa, a yankin su aka fi shi yasa mafi yawa mu a irin yankunanmu na Afirka wani ma bai san da wannan ƙadiyar ba. To wannan a taƙaice abin da ake kira da shi ta'ajirul arham kenan. To in muka duba, in mun fahimce shi, za mu ga cewa ashe wani al'amari ne kenan na zamani, tunda shekarun baya babu shi, abu ne wanda wato sabo zamani ya kawo shi. Saboda haka kaga kenan yana buƙatar sabon nazari a addinance, wanda waɗannan irin waɗannan al'amuran sai malamai suka zauna suka duba su, suka fitan musu da wato ainihin fatawoyi. Duk da cewa malamai na baya magabata ba za mu ce sun san da irin wannan matsalolin ba, amma sun yi ƙoƙari da gaske wajen share hanya na wato ainihin hango faruwar wasu sababbin abubuwa a zamanance, da kuma hango ya hukuncinsu ya kamata ya zama idan sun faru, ko da a nasu zamanin abun baya faruwa. Tunda kamar yadda Imamu Abu Hanifa yake faɗa, Da aka tambaye shi akan cewa me yasa kake kawo fatawoyin abubuwan da ba a ma taɓa yin su ba a duniya, ba su ma faru ba, kake kawo su kake cewa ga hukunci ga hukunci? Sai ya ce nahanu nasta'iddu lil bala'i qabla an yaqa'a fa idza waqa'a arafna lahu makharajan. Ya ce ai mu tanadi muke yi wa bala'i tun kan ya zo, ba jira muke sai abin ya zo sai kuma mai tunanin ya za a yi ba. A'a, tunani muke ya za a yi tun kan ya zo. Idan ya zo to dama mun yi tanadin mafitarsa mun ajiye, sai mu ɗauko ta kawai a yi amfani da ita. To wannan shine hangen nesa irin na magabata. To amma duk da hakan malamai na zamani suna buƙatar su ma su zauna su duba abin daidai yadda yake a irin zamaninsu kuma su fitan masa da matsaya. To da farko matsayar da malamai na wannan zamanin, akwai manyan malamai irin su Dr. Ahmad Shakir na Jami'ar Azahar na wato wanda suka zauna suka yi duba na tsanaki akan wannan matsalar ta ta'ajirul arham, cewa da farko me hukuncin ta addini, ya halatta a addinin musulunci a ɗebi ƙwayoyin haihuwar wata mata da wani miji a zuba a cikin wata mahaifar wata matar daban da ba matarsa ba, a dasa ta wa ciki ya tashi haifi ɗa? Shin ya wannan matsayin wannan yake a cikin addinin musulunci? To abinda malamai suka fitar shine shi ta wannan ƙadiyya a cikin addini a musulunce ta'ajirul arham haramun ne, musulunci bai yadda ba. Dalili kuwa shine suna da hujjoji daban-daban na cewa lallai ta'ajirul arham a musulunci haramun ne. Daga cikin hujjojin akwai ayar Alƙur'ani wacce Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Mu'minun yake cewa wallazina hum li furujihim hafizu illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Allah ya ce yana daga siffofin muminai su ne waɗanda suke kiyaye wato ainihin tsiraicinsu, ba sa amfani da shi a ko'ina. Allah ya ce illa ala azwajihim, sai dai akan wato ainihin abokan zamansu na aure, an wa malakat aimanuhum, ko kuma akan abin da hannunsu damansu ta mallaka na daga bayi kuyangi. Sai Allah ya ce famanibtagha wara a zalika, amma duk wanda ya wato ƙoƙarin ya tafi saɓanin waɗannan biyun da aka faɗa, ko abokin zama, abokiyar zama ta aure, ko kuma baiwa, sai Allah ya ce fa'ula'ika humul adun. To wannan su ne masu wuce gona da iri, su ne masu ƙetare iyaka. Ma'ana duk wanda ya wuce waɗannan biyun to ya ƙetare iyaka kenan. To idan muka dubi wannan ayar kuma muka dubi shi tsarin yadda ta'ajirul arham yake, za mu ga cewa shi ta'ajirul arham ai ɗauko ƙwayoyin halittar ake na haihuwar a zuba a cikin mahaifar macen, wanda shi ma a irin zamantakewar auren ai hakan ne. To saboda haka tunda Allah ya ce ba za a bi wacce ba mata ba, ba kuma baiwa ba, da wato ainihin a irin wancan tsarin na aure, to haka shi ma ta'ajirul arham kenan. Shi ma ashe ba za a yi wani ba zai yi amfani kenan da mahaifar wata mace wacce ba matarsa ba wajen ya ɗebi ƙwayoyin halittarsa ya zuba a cikin mahaifarta. Wannan ya ci karo da wannan ayar. Saboda haka a nassin Alƙur'ani ta'ajirul arham bai halatta ba. Sannan Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a ma'anar hadisin cewa ɗayanku ya ji tsoron Allah, kar ya shayar da shukar waninsa ruwansa, ma'ana kar ya zuba ruwansa a shukar waninsa. To kaga me ake nufi kenan? Ma'ana kar ya wato ainihin jewa matar da ba tasa ba, ko kuma kar ya ɗauki ƙwayoyin halittarsa ya zuba wa matar da ba tasa ba. To kaga idan ka dubi wannan hadisin kuma ka dubi yadda ta'ajirul arham yake, to za ka ga cewa wannan hadisin hanin da yake ya ƙunshi har matsalar ita aran mahaifa kenan, tunda ai wato wacce za a zuba wa ƙwayoyin ai ba matarsa ba ce ba. Hadisin kuma ya ce kar ka zuba wa shukar da ba taka ba ruwa. To saboda haka a hadisance ma ta'ajirul arham haramun ne. To wannan shine matsayar da malamai suka yi ittifaki a kanta. Malamai duka waɗanda suka fitar da fatawoyin zamani sun yi ittifaki a kan wannan, cewa lallai ya haramta, Musulunci bai ba da damar a yi ta'ajirul arham ba, baya ɗaya daga cikin hanyoyin da Musulunci ya sahale a haifi ɗa ta irin wato ainihin hanyoyi na yau da kullum. To wannan kenan game da halaccinsa ko haramcinsa. Sai kuma abin da ya shafi hukuncin shi ɗan. Misali, idan aka yi duk da bai halatta ba ɗin, to sai ya zamto gashi ya faru an yi shi wato ainihin a shi ta'ajirul arham ɗin, to menene matsayin ɗan a wajen su iyayen? Ma'ana ɗan waye a cikinsu? Tunda shi dai namijin shi aka ɗebi ƙwayoyin haihuwarsa aka yi amfani da su, ita ma macen matarsa kenan an ɗebi nata ƙwayoyin haihuwar an yi amfani da su. Sannan kuma ita wacce aka dasa wa cikin a cikin mahaifarta, ta ɗauke shi ta raini cikin har zuwa lokacin haihuwarsa, to ita ma ai wato tana da, ko ɗan yana da wani nasibi na jikinta, tunda ai abin da ya rayu da shi jikinta ne, jininta ne, a ciki ya girma, wato ainihin har ya zama ɗa, har ya isa haihuwa, har aka fitar da shi. To saboda haka a cikinsu ɗan, tsakanin ita wacce aka ɗau ƙwayoyin haihuwarta da wacce aka dasa wa ƙwayoyin haihuwar a mahaifarta, wace ce uwa ta ɗan a cikinsu bayan an haife shi? To a nan malamai sun tabbatar da cewa wacce take a matsayin uwa a cikin waɗannan matan guda biyu ita ce wacce aka dasa wa ɗan a mahaifa, ta ɗauki cikin ta haife shi. Wannan ita ce babarsa. Da me malamai suka dogara? Sun dogara da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wato ainihin Suratul Mujadala, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "In ummahatuhum illa alla'i waladnahum", cewa ba wasu ne mahaifansu ba, ba wasu ne uwayensu ba face waɗannan da suka haife su. To kaga da nassin Alƙur'ani, wacce ta haifi mutum ita ce mahaifiyarsa, ita ce babarsa. To bisa wannan ayar malamai suka dogara cewa to lallai a cikin waɗannan matan biyu, waccan da ta haife shi ɗin ita ce babarsa, ita ce a matsayin mahaifiyarsa. Duk wani biyayya da wani umarni da Allah ya cewa aiwa mahaifiya, ita zai yi wa. Sannan kuma a matsalar gado ita za ta ci gadonsa.
Kuma wato ainihin shi ma zai ci gadonta. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar, suka ce to amma ita ma waccan wacce aka ɗauki ƙwayoyin haihuwar tata aka yi amfani da su, ita ma tana da wani ɓangare na haƙƙi a kansa, tunda ita ma da wani ɓangare nata aka yi amfani wajen samar da cikinsa. Saboda haka tana da wani ɓangare na haƙƙi, amma dai ba ita ce mahaifiya ba, ba ita ce wato ainihin haƙƙin uwa ya rataya a kanta ba. To wannan shine maganganu da hukunce-hukunce da malamai suka fitar akan abin da ya shafi wannan matsala ta surrogacy ko aron mahaifa a Hausa, ko kuma ta'ajirul arham yadda malamai suke kiransa da Larabci. Za mu tsaya a nan, sai kuma a matsala ta gaba insha Allah, inda za ku ji mu da kuma wata sabuwar matsalar da maganganun da malamai suka yi a kanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.